Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Daga taskar Nabulisiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro a koda yaushe kuma masoya. Barkanku da jimirin sauraron mu, sannan barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan ƙayataccen shiri daga taskar Nabulusiya. Kamar yadda kuka sani, a kullum shiri ne da ke mai da hankali wajen miƙa wuya da zurfin tunani gami da dogon nazari cikin bincike tare da hango matsalolin da ke damun al'ummar mu a wannan lokaci. Musamman ma dai a ce mata, ta fuskar cututtuka da kuma hanyoyin warakar su ta hanyar tsirrai. Duk da wani lokacin muna zunguro matsalolin mazan, amma na matan su suka fi yin fintinkau. Na san kuna sane da sanin wannan tashar mai matuƙar farin jini da son ganin an samu ci gaba a cikin al'umma da sanya nishaɗi zukatan al'ummar a koda yaushe, wato White Blood Multimedia. Ita take ɗaukar nauyi tare da ƙoƙarin ganin shirin ya zo gare ku kai tsaye ba tare da wani gargada ba. Bayan dogon nazari da muka yi a wannan ranar, na ga ya dace a shirinmu na yau mu yi dirar mikiya ne akan matsalar tusar da ke fita ta gaban mata, da kuma dalilan da ke haddasa ta da kuma hanyoyin magancewa, wasu kuma sukan ce fitar iska. Tusar gaba na nufin fitar wata iska da kan fito ta gaban mace saɓanin yadda muka sani ta baya take fita, wato dubura. Wanda hakan ba ƙaramin abin tashin hankali bane ga duk wadda ta riski kanta a irin wannan yanayi. Domin matuƙar mace na da lafiya, ba zai taɓa ko da kusa ko alama ta riski kanta a irin wannan yanayi ba. Asali ma dai abubuwan da ke kawo fitar iska suna iya kamawa: sanyi na mata wanda ke buɗe mace musamman ta cikin tantanin matancinta. Sannan salon kwanciyar mu'amalar auratayya, yin goho shi ke kawo haka, musamman lokacin da ake yi mace na sakin numfashi yana kaiwa da komowa, yakan jawo a samu fitar iskar nan bayan wani lokaci. Lokacin haihuwa, zama sakakaf ba tare da kame jiki ba, musamman mace tana ganin ai ba a ƙasa ta zauna ba, a kujera ne, matuƙar kika zauna sakakaf ba tare da kin ɗan riƙe jikinki ba, to zaki iya fuskantar fitar iskar nan, musamman lokacin zaman kin saki numfashi rigijib. Da yawan nishi kafin kan ɗa ya taho yayin haihuwa yana iya haddasa hakan. Sannan yawo ba takalmi, musamman lokacin da mace take yin al'ada, da yawo a dandagaryar ƙasa, musamman siminti ko tiles. Sannan musamman a ce ba pant a jikinki, ƙwarai ‘yar uwata kin gayyato rankatakaf ɗin fitar iska da ba ƙaƙƙautawa. Sannan zama da pant mai danshi, wasu sai ku ga mace wai pant ɗinta da ɗan danshi, ko wata ma idan ma tana da ƙarancin su bai gama bushewa ba, a ɗauka a lamɓata shi a jiki. To wannan ma fa ina tabbatar miki da cewar kun ɗaura ƙawance da fitar iska ta gaba. Sannan jirkinta canja pad lokacin menstruation, wato al'ada. Yawan kwanciya wajejen da iska ke da ƙarfi, musamman fanka ko tsakar gida ba pant da sauransu. Sannan fitar iskar nan yana iya riskar matar aure ga wadda take irin abubuwan da na lissafa. Haka za budurwa ma ko yarinya wadda bata yi ƙasa da shekara 10 ba ma zata iya fuskantar hakan, ko nace suna fuskanta. Don haka yana da kyau uwa, in kika fuskanci hakan ga yarinyar ki wadda ba mai aure ba, ba wai ɗaga hankali zaki ba, ki dinga tunanin ai an lalata min yarinya, ina zan yi da raina, wane ne wane ne. To ina bai ba ‘yar uwata shawara da ki nutsu, ki nema wa yarinyar magani ko ki nufi sashen masana lamarin domin lalubo bakin zaren. Dan na taɓa fuskantar wanda suka taɓa zo min da irin wannan, yarinya bata fi shekara 13 zuwa shekara 14 ba. Mahaifiyar hankalinta tashi take faɗa min, har tana cewa ita fa tana zargin an yi wa yarinyar fyaɗe ne. Sai da na zaunar da ita, na fuskantar da ita, sannan na dinga halartar da tambayoyi na ga yarinyar. Daga ƙarshe dai na gano yarinyar tana yawan zama da pant mai danshi ne. Sannan na yi wa mamar bayani, ta samu nutsuwa, aka haɗa mata magunguna. To a nan wadda ta fuskanci wannan matsalar fitar iska, ga magani da yardar Allah ta gwada, insha Allahu za a dace. Da farko ta nemi bagaruwar Hausa kaɗan, ba mai yawa ba. Kun san na faɗa muku yadda take, in aka yi amfani da ita da yawa kun san fa akwai ‘yan matsaloli. Sannan ganyen magarya shashshera, sa'annan lalle shashshera shi ma, a samu shi ma runhu, sai a haɗa su wa'innan wuri ɗaya a dinga tafasawa kullum ana shiga ciki ana zama. Yanda ake so a shiga cikin ruwa a zauna na muku bayani a baya, amma ya zamana kimanin minti 20 zaki a cikin ruwan nan. Ina fata kun fahimta. Sannan a samu ita kanta bagaruwar ta Hausa, wato ganyenta za a samu Da kuma garahuni. Sannan a samu sassaƙen sanya da garin koren magani. Sa'annan a samu kanumfari, citta da barkono, a ɗan dinga shan garin, amma za a dake su wuri ɗaya, a dinga sha sau uku a rana, ƙaramin cokali kenan sau uku a rana a nono ko zuma. Sannan za a samu angurya a dake su luƙui, duk da su ma suna da wahalar dakuwa, a haɗa da kanumfari da garin bagaruwa, a dinga turaren tsuguno da su. Sannan a samu zuma da musk ɗahara da 'ya'yan idon zakara, a dake su wuri ɗaya, a kwaɓa, a dinga matsawa ga matar aure. Budurwa kuma za ta iya samun man zaitun, man habbatus sauda da man tafarnuwa, ta haɗa su waje ɗaya ta dinga matsawa a gabanta. ‘Yar uwata, idan fa aka ce miki matsawa, ba wai yana nufin ki ɗaga jikinki ba ki ta kwarara abu sai ka ce makwarari. A'a, za ki samu ne ki ɗan dinga dangwalar shi da auduga, ko kuma ki ɗan ɗiga a jikin auduga ki ɗan saka a gabanki, ki ɗan yi kimanin minti 30 sai ki cire ki yar. Ina fata kun fahimta. Sannan jan hankali na gare ku mata, cushe-cushe nan da zurkuɗe-zurkuɗen nan, dan Allah a kiyaye, domin ba komai zaki kama ki lafta wannan waje mai daraja ba. Yana da kyau a dinga tuntuɓar masana, domin da a ce an baje ki ana ta fifita, gara kina lulluɓe cikin suturar Allah, sutura wa alaiki. Allah ya ci gaba da rufa mana asiri cikin ikonsa, ya ƙara mana lafiya. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya riskar mu center nan namu da ke cikin garin Kano, Nigeria, tsakiyar birni, titin Soron Ɗinki, cikin unguwar Sheshe. Za ku tambayi gidan Malama Fatima ta Sallah Nabulsi Bako MFR, ko ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 080 32 46 90 15 ko kuma 070 66 50 18 30. Lambar da maza kuma za su iya riskar mu ita ce 070 35 85 37 11. Taku a koda yaushe Hassana Nabulsi Bako, Real Organiya Hasina. Na gode, ma'assalam. Kar ku manta, tashar nan mai farin jini ita ce mai son farin cikin ku a koda yaushe. Ina fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu akan White Blood Multimedia. Na gode. Akan White Blood Multimedia. Na gode.